الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالياس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Yau da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala za mu tattauna magana akan sulhun da aka yi a Hudaybiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma mutanen Makka lokacin suna cikin kafirci. To ita wannan abu da ya faru na Hudaybiya, farko dai bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya koma Madina, an zauna a can, an samu fafatawa tsakanin musulmi da kuma mushrikan Larabawa. An yi yaƙe-yaƙe. To bayan yaƙe-yaƙe da aka yi, to an samu wani yaƙi da aka yi ana kiransa Gazwatu Banil Mustaliq, ko a ce shi Gazwatul Muraisi. Sun je an yi wannan yaƙi wanda aka samu waɗansu abubuwa haka wanda suka taso, har ɗan Salula ya faɗi waɗansu baƙaƙen maganganu, ya kuma zuga mutanen Madina a kan su kori musulmi da suka yi hijira. Annabi alaihi salamu a ƙwarewarsa ta shugabanci, da aka zo aka gaya masa, Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu yana ƙarami ya ce, ka ji abin da wane ya faɗa. Da ya zo sai ce shi bai haka ya ce ba. To Annabi alaihi salamu da ya tashi tafiya da sahabbai ridwanullahi alaihim, da aka zo inda za a sauka zango sai ya ki sauka alaihi salam, aka ci gaba. Aka sake zuwa wani zangon, alaihi salam ya ki sauka, aka ci gaba. Aka sake zuwa wani zangon ya sauka, aka ci gaba, sai da kowa ya gaji tikis, sannan sai ya sauka. Yana sauka kowa sai bacci. Magana tattauna waccan magana ta taso an kashe ta. To izo Madina alayhi salatu wassalam. Shi dai ɗan Salula da sauran Yahuda suna jin haushin shugabancin Annabi alaihi salamu da biyayya da musulmi suke masa sallallahu alaihi wasallam. To sai nan da nan suka jeho ifku, ifku shine kere, labaran da ba a tabbatar ba aka ci gaba da yaɗa su, aka jefi Nana Aisha radiyallahu anha da kuma Safwan ibn Mu'attal radiyallahu anhu. Zancen da i tsauri ya matsa, kuma wahayi ya daina sauka. Allah ya jarrabu al'ummar musulmi a wannan. Sannan daga baya Ubangiji ya saukar da Suratul Nuri, ya wanke wannan maganar, ya kuma kwaɓi musulmi, ya ce ya izukumullahu an ta'udu li mislihi abadan in kuntum mu'minin. Allah ya kwaɓe ku kar ku sake komawa kan irin wannan maganar har abada in ku mu'mini ne kun ba da gaskiya da ni. To yin wannan da aka yi, wannan ƙura ta lafa. Annabi alaihi salatu wassalam ya zauna a watan Shawwal a Madina sallallahu alaihi wasallam, sannan ya zauna a watan Ramadan a Madina, sannan watan Shawwal, wannan ƙura ta lafa. To sai Annabi alaihi salam mafarki, gashi ya je masallacin Ka'aba da sahabbai ridwanullahi alaihim sun yi abin da za su yi na ibada, kuma waɗansu suna aski, waɗansu kuma suna saisaye. Da ya farka ya san mafarkin Annabawa alaihi salatu wassalam gaskiya ne, sai ya gaya wa sahabbai wannan magana, sai ya ce yana fatan za su raka shi a je a yi umra. Aka gayyaci Larabawan cikin Madina da Larabawan ƙauye. Suka yi jinkiri bai jiran su ba. A shekara ta 6 ta hijira, a cikin watan da muke ciki yanzu shine Zulqa'ada, shine tarihi muke maimaitawa.
Sai Annabi sai fita da su a Zulqa'ada shekara ta 6, ya ce a tafi Makka. Aka tafi da ababen hadaya, raƙuma. Annabi alaihi salatu wassalam ya je Zulhulaifa, nan ne inda ake ɗaura harami na mutan Makka, miƙati mutan Madina shine miƙati. To a nan gurin sai masu tarihi suka ce kalla da wa ash'ara sallallahu alaihi wasallam, waɗanda dabbobin da ya taho da su sai aka yi musu takalidi, shine a ɗaura kamar wata kaba, a ɗaura takalma a jiki sai a rataya mata a wuya, ga takalmi nan ga takalmi nan a rataya. To duk wanda ya ga wannan ya san hadaya za a yi da ita, ba sayarwa ba, ba kuma kiwo ko ɗora mata kaya ba. To shine takalidi. Sai kuma ash'ara, ish'ari shine a ɗauko ka a tsarga jikinta wani guri jini ya fita a ga tabo. To wannan tabbas hadaya za a yi da su. Annabi sai duk sai yawa raƙuma haka, ya gaya wa duniya cewa umra za ni, girmama ɗakin Ka'aba zan je, ziyara zan je, ba yaƙi ba. Saboda haka Annabi alaihi salam ya fita. Suna tafiya sai mutanen Makka suka ji labari cewa ga Annabi alaihi salatu wassalam ya fito ya ce zai umra. Sai suka ce wannan fazancen ba su san shi ba, har abada ba za su bar shi shiga garin nan ba. Annabi alaihi salam ya ga wannan tsari da kuma hamiya ta Larabawa, hamiyar jahiliya. Ana cikin haka sai Bishiru ibn Sufyan al-Ka'bi ya zo ce, ya Rasulallahi, Qurayshawa sun ji labarin fitowarka. Da suka ji labari sun fito, sun fito da awas, su ne aholakai na tagoyi, kowace taguwa aholaka suka ɗauko, domin wannan yana nuna yaƙi suke so a yi. Shi yasa ake ɗauko aholakin abin hawa wanda yake ƙarfa ba ta taɓa haihuwa ba, saboda ka aholaka ce. Sannan sai suka ɗauko almaƙafilu, su kuma su ne tagoyin da suka haihu ba jimawa, su ma tana kan gane ƙarfinta, irinsu suka ɗauko. Ya ce kuma sun saka rigunan damusa, amma ka wato wannan ya faɗa kinaya ce cewa to fa dukkaninsu sun ɗaura ɗamara yaƙi za a yi, ba za su taɓa saurara ba, za su baka je ɗakin nan ba. Sai Annabi sai duba ya ga Larabawa a wannan jahiliya, mutanen Makka da duk wani balarabe yana girman watan nan alfarma, to Zulƙa'ada ko watan alfarma ne. Mutum yana ganin wanda ya kashe mahaifinsa ga takobi a hannunsa kuma su haɗu da shi a wannan wata, amma zai kau da kai ba zai rama ba. To ni mai isa za su hana ni shiga garin nan? Duk abin da zai sa a hana ni shiga sun bar kowa, amma ni aka ware ni jama'a ta ce ba za mu shiga ba. Sai ya ce da shi, aka ce masa kuma sun zo wani guri Ziɗuwa, a nan suka yi sansani, kuma sun tura Khalid ibn al-Walid, su ne sojojin dawaki, an kai shi Kura'ul Gamimi, wato wata riga ce wata tsakaninta da kusan garin Makka ɗin wato kilomita kamar ko mil 8 ne. Sun je na sun yi sansani. Sai Annabi alaihi salam ya ga wa Bishir dan Safiyanu al-Ka'abi, ya ce da shi, ya waiha Quraish, kai can Qurayshawa, laqad akalat humul harbu, yaki fa ya riga ya ci ƙarfin Larabawan Makka, ya raunana su. To meye nasu da za su bani da sauran Larabawa ma in iya da su da sai sakwar ni su bani. Yace in suka bani da sauran Larabawa, in Larabawa suka karya ni to haka dama suke so, in kuma ni na karya Larabawa sai su musulunta, in kuma su musulunta ba duk yaƙe-yaƙen da za su je za su yi cikin kwanciyar hankali, babu rikici ko babu rauni. Ya ce amma na rantse da Allah, wannan abin da Allah ya aiko ni a kansa zan yaƙi a kansa hatta tamfari da salifati. Maganar salifa a Larabci inda Hausa ne shine wato fat, wato dokin wuya na mutum. In ka ga an ce tamfari da wato ya kaɗaita, wato an kashe mutum kenan, an tsinke jikinsa ya zama gunduwar wuya kaɗai ce, sai dai in dawo haka. Aw yanfi zallahu amrahu, ko kuma Allah zartar da al'amarin da yake so. To shi Bishr ibn Sufyan Da ya ji wannan kalma da Annabi alaihi salatu wassalam, sai Annabi alaihi salam da ya faɗi wannan, shi Bishir sai ya tafi. Da ya tafi sai Annabi alaihi salam ya ce da su, a cikin kuwaye zai bi da mu wata hanya wacce za ta saba wacce mutan Maka suka biyo, tunda su suna ziɗuwa, shi kuma Khalid ibn Walid yana Qura'ul Gamimi, to wa zai canja mana hanya? Sai wani mutum daga Aslam ya ce gani. Sai Annabi ya ce to bismillah. Sai ya bi da su wata hanya mai tsauri, wa'ar, kuma suna ce da ita ajralu. Wa'ar mai wahalar tafiya, ajralu ita ce za ka ga duwatsu kamar girman kai, gugurin gugurin. Duk wanda ya je Madina ya san hanyoyin da suke da irin wannan. Sai ka tafi kilomita 5 kaga kamar jera su ake, amma haka kurin Allah yi su. Sai ce ta nan za a bi. Suka bi suka sha wahalar gaske, amma sun saɓawa inda mutanen Maka suka taho, suka dinga tafiya cikin wannan, suka dinga tafiya cikin wannan, cikin wahala, da raƙon da su kowa a ga ajigace a galabaice. Sannan aka samu aka fita, suna zuwa duk aka fafaɗi a gefen kwari. Sai Annabi alaihi salam ya ce ku ce nastaghfirullah wa natubu ilayhi. Duk sai suka ce nastaghfirullah wa natubu ilayhi. Ya ce wannan daidai gabar ita Allah ya kawo wa banu Isra'ila, ya ce su faɗa, suka ƙi faɗa, to ku yanzu kun faɗa. Inda aka ce wa dukhulul baba sujjada wa qulu hidatun kudatan naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin. To sai suka ki, ya ce ko ku faɗa, sai suka faɗa, ce ko kun yi sa'a. To wannan bayan an yi wannan Qurayshawa, sai Annabi alaihi sai sake cewa da su, to ba an fito daga wannan guri mai gugurin gugurin ɗin duwatsu, sai ce islaku za ta nemi maza mai dama. In muka yi dama akwai wani guri da ake kiransa Saniyatul Mirar, shi kuma a kwarin Hudaybiya yake, sai ce nan za a bi. Sai suka biyo Saniyatul Mirar, suna zuwa kawai sai Kaswa, ita ce taguwar Annabi alaihi salam, akan ta yi tafi alaihi salam, al-Kaswa, kawai sai ta durƙusa. Sai suka ce khala'at khala'at, wato ta durƙusa kamar ta canja hanya, ta ƙi yadda. Sai Annabi alaihi sai ce ma khala'at ma hiya laha li'ada, ba al'ada ta bace wannan, walakin habasaha habisul fili an Makka, wanda ya hana giwar Abraha ya shiga Maka shi ya tsare ta. Kawai sai ta durƙusa. Na durƙusawa sai Annabi alaihi salam ya ce yau mutan Makka da za su kawo wani tsari su roƙe ni a kansa wanda akwai sada zumunta ko kuma akwai girmama alfarma Allah, to zan yadda in bi su akan haka. Saboda haka sai Annabi sai ce kowa ya sauka, a sauke sira da kowa ya sauka ana. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, ai gurin kwarin ba ruwa, ba ruwa, sai irin kulub ɗin nan da larabcin sa so kulub jam'i ne na kalib, yan ƙuyyakoki ne a gurin, kowane guri ƙuyyaka ce haka, kuma mafi yawan su ruwan sama da ya taru shi ne, da an zo an taru kawai daman kamar kududdufi kududdufi kowa kwashe shi zai yi. Suka ce ba ruwa. Sai Annabi sai ya ɗauki kinana, shine wato kwari, sai zaro kibiya, sai ba ɗaya, sai je kacaka, yana zuwa da caka sai ruwa fu ya dinga sama. Shikenan sai kaga an kashe wannan matsalar ta ruwa. Saboda haka sai ruwa ya dinga fitowa. Saboda haka Annabi alaihi salamu dan ya gaya mutanen Makka dai ba yaƙi za shi ba, sai ya tura wani mutum ana kiransa Kharrash ibn Umayya al-Khuzai, kuma ya ba shi raƙuminsa. Shi Annabi alaihi yana da wani raƙumi ana kiransa al-Tha'labu, al-Tha'lab. Sai ce hau ka je ka gaya wa mutanen Makka manufata abinda zan yi umra, ba yaƙi zami ba. Da wannan Kharrash ibn Umayya ya je, sai mutanen Makka suka far masa, suka kama wannan raƙumi na Annabi alaihi salam suka soke shi, wasu suka ce sai sun kashe Kharrash. Sai da Ahbashu Larabawan ƙauye suka tashi suka ce ai ba haka ake ba, ai manzo ne, ɗan aike ne, sannan ya kuɓuta. Saboda haka ya zo ya ga Annabi alaihi salam. Bayan ya zo ya ga Annabi alaihi salam, ana cikin wannan kawai sai yan hayaki daga cikin matasan Maka wanda suke son a yaƙi, ba wanda ya sani. A wata wayar an ce su 30, wata an ce 40, wata an ce su 50. Kawai suka yi samame cikin dare suka taho suka zo wannan sansanin na Annabi alaihi salam, suka fara ji harbi da kuma jifa da duwatsu. To sai Annabi alaihi salam ya musa addu'a. Ina musa addu'a sai kowanne ya daina gani. Take nan Muhammadu dan Masalama radiyallahu anhu ya je duk gaba ɗaya tumbumo su kawai, shi kadai ya sako su a gaba. Ya zo ya zube wa Annabi alaihi salam su, ya ce ga su. Wannan yan hayaki da aka kasa gaban Annabi alaihi salatu wassalam sai ya musu tambaya ta manya. Ya ce hal ji'tum fi ahadi ahadin? Kun zo ne ƙarƙashin alƙawarin wani babba ne a garin Maka ya alƙawari ya sa ku ku zo, in kuka koma abin da kuka yi zai muku wani abu? Suka ce a'a. Hal ja'ala lakum ahadun amanan? Wani ya ba ku lamuni kuka je da abin da zai same ku zai ɗau nauyi ya tsaya? Suka ce a'a. Sai ce ta ku tafi. Ya san kawai yan hayaƙi na abu suke so, kuma ya sake aika maka saƙo cewa ba yaƙi ya zo ba. Ya ƙyale su gaba ɗaya suka tafi. To bayan sun tafi ne Annabi alaihi salamu sai ya sake cewa bari ya sake tura wani dai ya je ya gaya mutanen Maka ba yaƙi ya zo ba, su bashi umra zai yi. Da salam sai ya ce ina Umar dan Khattab radiyallahu anhu? Sai ce gani. Sai ce tafi ka je Maka, ka je ka gaya musu cewa ba yaƙi na zo ba. Sai ce ya Rasulullahi, ka san tsaurarawa ta ga mutan Maka, sannan ba ni da dangi masu ƙarfi wanda idan na je Maka in za a far mun za su tayar, za su iya kare ni, kuma suna da ƙarfin da za a ji nauyinsu. Amma ina ba da shawara a tura Usman dan Affan, danginsa na da ƙarfi, ba wanda ya sai masa abin da nake jin tsoro. Sai Annabi sai ce haka ne, Usman ya dace. Sai Usman zo tafi Maka, ka je ka gaya wa manyan Maka cewa ba yaƙi na zo ba, umra zan yi, su banda in yi umra in fita. Kuma ka gaya wa raunanan musulmi da suke garin Maka cewa su yi haƙuri, Allah zai ɗaga addinin nan kuma sai an ci garin Maka, za a zo a yi musulunci a fili firi falo, ba wanda ya sai hana. Sai na Usman radiyallahu anhu ya tafi. Da ya tafi a hanya sai ya je wani guri ana ce da shi Baldahu. Yana zuwa sai ya sami Abani ibn Sa'id ibn al-As. Sai ce a Usmani ne? Ya ce sai ce ina za ka? Ce ai Maka za ni in je in sanar da su abin da muka zo yi. Sai ɗauko doki sa masa siddi sai ya hau. Sai ce suna Usman hau baya, wato ya fitar shi. Sai ce kuma na baka ijara, na baka kariya, na belinka ne maka lamuni. Sai shigo da shi garin Maka, ce ni lamuni na ne, lamuni na. Ije ga Abu Sufyan ya ga duk manyan garin Maka, ya ce to kuma a dai sasanta a bashi shigo. To musulmi wanda suke raunana na Maka sai suka tattaho gurinsa. Mushrikai suka zo kankace mai wannan sai tinja tinja, sai doke doke, sai harbi da kibiya, sai duwatsu. To wannan da ya faru tinja tinja aka yi wannan, su mutan Maka sai suka yi wuf suka kama sai na Usman radiyallahu suka je suka tsare shi suka kulle. Sai labari ya zo sansanin Annabi alaihi aka ce an kashe Usman. To ana ce an kashe Usman, sai hankali tashi gabaki ɗaya, sai suka tunzura. To sai Annabi alaihi salamu a nan take bayan duk musulmin sun tattauna magana akan Usman, dan da ya tafi kafin tinja-tinjan ta taso sun ce Usman ya yi sa'a, yanzu ya je ɗakin Ka'aba ma ya yi ɗawafi. Sai Annabi sun ce a Usman ba zai yi ɗawafi ba, ba mai ba. Sai ce Rasulullah, me yasa ka faɗa ka? Yace zalika zannibi, haka nake masa zato, ba zai wannan ba sai dai. Sai wasu na Usman da sun ce masa ɗin tunda kai ka shigo je ka kai ɗawafi. Mai ce ina manzo Allah sai da sauran ƴan uwana suna can a tsare an hana shigowa, ni ba zan ba. Dama haka Annabi sai haka nake zaton masa haka zai yi. Sai kenan da aka yi wannan tinja-tinja, Aka tare sai na Usman radiyallahu anhu, shikenan sai Annabi alaihi salamu maza sai je kan ƙarƙashin bishiyar faraka, ita ce Samura, wadda Allah ke cewa laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajara. To sai je ƙarƙashin ta sallallahu alaihi wasallam, sai ya zauna, sai ce ku zo kuma mubaya'a, amma akan me? Ala Allah tafirru, ba za ku gudu ba, duk abin da za a yi za ku tsaya. Yana yin haka sai zo ya zauna, sai na Umar radiyallahu anhu ya zo ya ɗauki hannun ya riƙe. Wataƙila waɗanda suka san irin da yanda aka yi lokacin da ake dambe ɗin nan, kwatankwaci zan yi ba hasha wa kalla don a gane lokacin da ake dambe a stadium nan, waɗanda suka ci suka yi fice irin su Alka, irin su Kure, irin su Mai Gidan Sama, irin su wannan Dogo Miko, to irin waɗannan idan suka tashi tahowa tun daga stadium za a taho har cikin fage, wani zai naɗa gammo ka hannun ma ba za a bai shi dinga tafiya ka, wani ne zai ɗauki hannun a ɗora a ka a taho, sai an rako shi har gida. Shi ne harkar samari. To haka ake hannun wanda ake so. Sai na Umar da Amur sai ya zo kawai ya sa Rasulullah ai ga hannunka kawai, sai ya karɓi hannun ya riƙe, sai ba za mu barka da hannun haka ba, sai za a ɗau tsawon lokaci, su 1,400 za a yi musu ba, sai riƙe hannun Annabi sun haka daga har ya gaji. Sai Mu'aqil ibn Yasar shi ko sai zai kama reshen bishiyar ya sako ƙasa, sai riƙe shi saboda kai ya sauko ya taɓa Annabi, sai riƙe shi a haka. Sannan aka zo sai Annabi alaihi salam ya ce to ku zo kan mu baya akan ba za ku gudu ba. To sai suka zo. To ita mubaya'ar ita ce wadda nake son nuna mutane yaya ake yin mubaya'a, kuma ya Annabi alaihi kuma da irin zurfin da yake cikin mubaya'ar. To ita mubaya'a da farko sai mun lura Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani cewa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Mun halicci mutum daga ƙasa, Annabi Adamu kenan alaihi salam, sannan zuri'arsa kuma nuɗufa, ruwan ɗigon mani. Fa khalaqana nutfata alaqa, wannan nutfar muka mai da ita matsatsaku. Fa khalaqana alaqata mudga, wannan matsatsakun muka mai da ita tsoka. Sannan fa khalaqana mudgata izaman, wannan tsokar muka mai da ita ƙasusuwa. Sannan faka sauna da izama lahman, shi kuma ƙashin muka rufe shi da nama. To wannan nama da aka rufe jikin mutum da shi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya rufe jikin mutum da wannan nama. To shi kuma naman ba a bar shi san balbal ba, sai Allah maɗaukin sarki ya kawo kitse sai ya rufe naman gaba ɗaya. Sai kuma ya kawo wata fata da ake kiranta uduma, ita ce fatar ciki, sai ya rufe kitsen da ita gaba ɗaya. To sannan kuma sai ya ɗauko fata da ake kiranta bashara, sai ya rufe uduma da ita. Wannan basharar ita kuma Allah ya ta rufi biyar. Ta farko wacce take jikin waccan ana kiranta muwallida, ita ce tushe kamar ginshiki na fata jikin ɗan adam, muwallida. Sannan muwallida kuma sai ya rufe ta da wata fatar da ake kiranta shaukiya, kamar ƙaiƙai take. Sannan daga nan kuma shaukiya sai Ubangiji ya rufe ta da ubaibiya, wata fata ce mai ƙurzunu, sai ya rufe ta. Sannan daga wannan sai ko Ubangiji ya kawo shaffafa, ita ce mai haske, ya rufe. Sannan shaffafar kuma sai ya rufe ta da ƙarniya, shine rufi biyar. To Ubangiji subhanahu wata'ala, abin da nake so mu fahimta, ku bani nutsuwa sosai. Wannan fatar da Ubangiji isa wa ɗan adam sai ya ta iri biyu. Ita hawa biyar ɗin nan da aka yi, ita ce ta rufe jikin mutum nan, da jikina haka ita ce fuska da sauransu. Amma da aka zo tafin hannu nan bai sa mata shaukiya ba, sai ya bar shafafa, ita ce mai haske.
A tafin hannun dama da tafin hannun hagu da kuma fatar ido da kuma tafin ƙafa na dama da tafin ƙafa na hagu. Wayannan su ne babu shaukiya, babu ƙarniya a kansu. To waɗannan, ita wannan fatar sauran wadda take akwai ƙarniya a jikinta, Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka mata ƙofofi, ya sa mata wa'yansu tsarabe-tsarabe. Wannan ƙofofin su ne Allah ya samar da gashi a jikin ɗan adam. Kuma gashin na wani gurin ya fi na wani. Gashin da yake sangalalin hannu da wanda yake ƙirji ba shi da yawa, amma wanda yake ka mai yawa ne. Gashin da yake mara yakan zama mai yawa. Haka dai. To duk Ubangiji ya saka su. Bayan ya saka su kuma sai Allah ya kawo gudda, gudadar irkiya, wato halittu da suke taimakawa wajen gumi. Su kuma a jikin mutum sun kai miliyan 10. Sannan akwai algudadar duhuniya, waɗansu halittu su kuma na kitse, wanda mutum ke jin zafi ya ji sanyi da sauransu. Sai kuma a zafiru Ubangiji ya sa mutum farce a hannun dama da hannun hagu da kafar dama da hagu. Wayannan duk Allah ya sa su su ne mahaɗai na fata. To idan aka zo mu baya'a, Annabi alaihi salamu so yake kowane abu a jikinka sai an wakilce shi duk gaba ɗaya, sai an wakilci jikinka gaba ɗaya. Wayannan kaf da suka zo, wannan fatar ita ce take wakiltar ko'ina a jikinka. Ta tafin hannunka ita ce take ta dama, ita ke wakiltar ta hagu, take wakiltar tafin ƙafarka na dama, take wakiltar tafin ƙafarka na hagu, take wakiltar gashin gefen wato fatar ido. Saboda ka in ya zo, wa zai zo in nuna masa yadda ake yi? To in ya an zo, ku haska sosai ku ɗan, in an zo, Allah sun kun ga haka haka. In ya tashi sai ya ɗora hannunsa a nan, a nan, ba haka yake ba, a nan zai ɗora. Wannan da ya ɗora ‘yan yatsunsa guda huɗu a nan, yana nufin cewa hannunsa ya hau kan fata da take akwai shaukiya a jikinta, akwai karniya. Wa'yan ɗaya nan da ya taɓa ya wakilci duk fata jikinka gaba ɗaya. So kuma sai ya taho haka. In ya zo kuma ya taɓa nan, to shi kuma nan na hannun fatar da take ba irin waccan ba, ita kuma ta wakilci duk sauran fatu, sai ya taho haka. In ya zo kuma sai a buɗe ɗan yatsa ne sai ya haka. To alƙawari ya kulle kenan. Haka yake alaihi salam. Alƙawari ya kulle. Nan ya taho haka, ya ɗora ‘yan yatsunsa guda huɗu a kai, sun wakilci sauran jikin, sai taho haka. In ya zo nan an wakilci nan sai ya haka. To in yi haka alaihi salam, a lokacin kuma Allah ce alima ma fi qulubi, abu biyu ne a ciki. Shi annabi alaihi yana ganin girman Allah, zuciya tana cike da tsoro saboda dan shi ake. Su kuma sahabbai suna makyarkyata saboda Muhammadu Rasulullah sallama shi suka tsora hannunsu a ƙarƙashin nasa, kuma suke alƙawari tsakaninsu da Allah. Saboda duk jikin zai ɗauka sai ya taho haka kuma. In ya zo daidai nan sai ya zo ƙarshe, to baya zara hannunsa. In an zare an warware kenan. In ya zo daidai nan hannun yana kai sai ya ɗauke shi haka. To haka yake alaihi salatu wassalam. To da haka ake kowa duk mu ba a a duniya haka ne. An wakilci gan duk jikinka ga baki ɗaya da wannan halittu guda miliyan 10 da ƙashinka da ɓargonka da komai naka da komai sai da aka wakilce shi. Da su da shi nasa alaihi komai zai zo mai zurfi yake, ba haka kurin ake yin abu da ka ba. To annabi alaihi salam ya musu wannan a ƙarƙashin ita wannan bishiya ta faraka. To farkon wanda ya fara yi masa mubaya'a shine Abu Sinan al-Asadi. Ya ce gani ya Rasulullah, sai fara zuwa aka yi, sannan wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo. Aka zo kan Salamata ibn al-Akwa, sai a farko, a tsakiya ma sai annabi sai ce sake, sai sake tashi, aka zo ƙarshe ce masa sake. To shi so uku yi Salamata ibn al-Akwa, so uku yi mubaya'a. Amma shi masana sun ce dalilin da isa annabi sun isa ya so uku, Don ya nuna wa duniya musulunci babu gidajen addini ba ne, yana buƙatar kowace irin gudunmawa ta mutane. To shi Salamata ibn al-Akwa mutum ne mai gudu,